Na'am. Don saboda haka, addinin Musulunci ya ba ma hankali abu mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Akwai wani yana kira, amma ina ga wataƙila akwai ɗan matsala ta wajen technique ɗin. Insha Allah za a duba yadda za a yi. Addinin Musulunci yadda yake ba da kariya ga hankulan ɗan adam, shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta hankali wajen lura, ko kuma hankali wajen ɗauka izina da ayoyin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko kuma hankali wajen saurara mutum ya yi amfani da shi. Har Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa, "Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab." Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Alladhina yastami'una alqawla", lalle mutanen da suke jin zantuttuka na Allah Subhanahu wa Ta'ala da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fayattabi'una ahsana, sai su bi kyawawan maganganu. To kaga ka ji, ka san wannan magana mai kyau ne, ka ji, ka san wannan magana ba kyau ne, wannan hankali ne yake bambanta shi. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Ula'ika alladhina hadahumullah", wayannan su ne Allah Ta'ala ya shiryar da su. "Wa ula'ika hum ulul albab", kuma lalle wayannan ma'abota hankali ne. Mai kira, insha Allah kuna iya kira a yanzu akan wayoyinku da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Za ku iya kira domin tambayoyinku yanzu insha Allah. Da haka Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya shar'anta amfani da hankali gun sauraron maganan Allah, gun sauraron Qur'ani.
Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lafiya lau. Alhamdulillah.
Malam, Allah ƙara mai basira.
Amin, amin.
Kiyaye ka da duniya da lahira.
Amin.
Amin ya Allah.
Allah ƙara mai hikima.
Amin, amin.
Mun yunwan malam ƙwarai daga garin ga, insha Allah. Yanzu mun tabbatar kamar dai zai zauna da mu.
To, mun gode, yunwa ya kusa fita insha Allah.
Kamar taimakon zaman malam, wani akwai wani lamban da za a iya bi kai ko dai za a iya taimaka wurin zaman kujeru?
Lamba kike tambaya na kamar misali?
Eh, kamar dai ai ana biyan wurin abin da radiyo ne, kamar dai mutum zai gyara wani abin da kan kujera.
To.
Kujeran malam ne. Kuma akwai lambobi ko dai ya za a yi a kawo wani abin da za a yi taimaka a malam?
Abin da za a taimaka mana Na gidan rediyo, eh.
na gidan rediyo.
Eh,
Na'am, na'am. Shi batun taimako na gidan rediyo, wannan shi majalisin da muke karatu, shi Alhaji Sani da kansa ya ɗauki ɗawainiya, ana karatu ba biya muke ba, amma shi gidan rediyon kansa yana buƙatar taimako. Kuna iya kawo taimakon ku, ku ba da, domin da shi ake gudanar da ayyuka masu ɗimbin yawa, gun biyan wuta da sauransu da biyan ma'aikata. Ga duk wanda yana iyawa, yana iya ya zo, in ya zo suna nan suna aiki, sai ya ba da abin da zai ba da wajen a gidan rediyon, kuma sai su ba shi rasi, sai ya tafi da shi insha Allah. Yana da kyau, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba ku ikon taimakawa.
Amin, Allah ya sa albarka malam. Lalle mun ji malam, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Sannan kuma duk mai bukatan samun karatuttukan malam, insha Allah akwai hanyar samun karatuttuka da yawa na malam. Duk mai buƙata sai ɗauki numéro 90 44 09 02. Lokaci iya kira, muna sa shi group inda zai ta samu fawaid da yawa insha Allah. Har yanzu dai muna kan layi.
Ka sake ba su lamban da hankali domin.
90 44 09 02. 90 44 09 02. Duk wanda ya ɗauki wannan lamba insha Allah ya kira, muna sa shi group da zai ta samu amfani insha Allah.
To, masha Allah, insha Allah, kamar yadda ya faɗa, kamar da Malam Umar ya faɗa, insha Allah akwai group da muke yaɗa da karatukanmu. To, idan mutum mai buƙata ya kira wannan lamban, sai a sa shi kan group ɗin domin ya dinga samun karatunmu na safe da yamma gaba ɗaya insha Allah. Kamar yadda muka faɗa, in akwai masu kira kuma suna iya kira insha Allah. Hankali Allah Ta'ala shi ya sa shi ya zamanto a gaba ko kuma ya zamanto sharaɗi na fahimtar maganganun Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Don haka wajibi ne mutum ya zamanto yana da hankali kamun ya san Allah kuma ya bauta masa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari," sai ya ce, "La ayatin li ulil albab." Lalle ya ce cikin halittan sammai da ƙasa da yadda ake samun saɓanin dare da rana, akwai ayoyi ga masu hankali, ga masu tunani. To kaga ulul albab, masu tunani, hankali yake sa ka zauna ka yi tintintin, ka san waye Allah, waye manzon Allah, me yasa Allah ya halicci sama, me yasa ya yi ƙasa. Wannan hankali ne zai baka ka san Allah subhanahu wataala. Ba yadda za ka yi in hankalinka ba daidai ba ne ka samu sanin Allah a wannan hanyar. Allah ta'ala ya ce, "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun?" Shin da su daidaita mutumin da ya sani da wanda bai da sani? Sannan ka san sani kuma sai ta hanyar mai hankali ake samun a san abu. Sai hankali ya san abun, ya tsaya ya yi la'akari a kai, sai a san. Ai shi yasa akwai masu bauta a rana, akwai masu bauta a wata, akwai masu bauta a kowane irin abu. Hankalinsu ya kai su can, hankalinsu bai tsaya ya musu zaɓen abin da za su bauta na mai kyau ba. Shi yasa hankalinsu nasu ba hankali ne mai kyau ba. Duk wanda yake da hankali salim, lafiyayyen hankali, to ya san cewa lalle shi bai yi kansa ba. Kuma saman nan ba ta yi kanta ba, ƙasan nan bai, akwai wanda ya yi shi. To wanda ya yi shi nan akwai abin da yake buƙata a gunsa. Kaga wannan dole hankali zai tsaya wannan tunanin. Dole hankali shi zai baka wannan natija. Shi yasa wayansu hankalin sai ya kai ka ga ɓata, wani hankalin sai ya kai ka ga abin da yake daidai. Shi yasa za ka gani wani ya yarda da boka, hankalinsa can ya kai shi, abin da bokan nan ya faɗa masa yana gani gaskiya ne kawai.
Haka ne.
Kai kuma mutumin da Allah ya maka dace, ya baka taufiki, hankalinka yana nuna maka in ba Allah nan ba, ba wanda ya isa cutar da kai. Na'am, assalamu alaikum. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun." Kaga wannan ba abin da zai kai ka ga sanin haka sai hankali. Don saboda haka abin da duk zai kawo kiyaye hankalin ɗan adam wajibi ne, domin da shi zaka san Allah ta'ala, da shi zaka san darajar babanka, da shi zaka san darajar mamanka, da shi zaka san darajar makwabcinka, da shi zaka san zamantakewa, da shi zaka san wace ce matarka, waye na ɗanka, me haƙƙin matarka a kanka, me haƙƙin ɗanka a kanka. Duk hankali ne yake bayyana wannan. Sannan hankali shi yake sa mutum ya sa riga, ya sa tufa yana fita. Ai za ga mahaukaci gashi nan akan titi yana yawo tsirara. Haka ɗan ƙwaya ya sha ƙwaya ya bugu ya tuɓe yana yawo akan titi. Bai san ma abin da ya yi ba. Don saboda haka ƙwaya bala'i ne, 'yan uwa musulmai. Giya bala'i ne, 'yan uwa musulmai. Amma za ka gani gashi nan gidan giya ko ta ina an bubbuɗe ana shan giya. In ka je an zauna ana sha, mata da maza. Giya kala kala, akwai giyan kwalba, akwai whisky, akwai giyan burkutu, akwai arge na ƙwarya. Kowanne ana sha, wanda kuma wannan yana ɓata al'umma ne. Wannan yana rage al'umma da ƙimansu da darajansu. Amma ba abin da aka ɗauki mataki a kai sai ƙwaya. Wanda shi giyan da ƙwayar duk abu ɗaya ne a musulunce. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk abin da zai taɓa ƙwaƙwalwa ko hankalin ɗan adam, to wannan abin yana nan a matsayinsa na giya. Sannan ba abin da aka tattara aka yi mata shegen la'ana kamar giya. Allah ya la'anci mai sha, ya la'anci mai sayarwa, ya la'anci mai dakon, ya la'anci mai sokarwan, ya la'anci mai kwami. Duk wanda ya harkan giya ko ƙwaya, to a la'ance yake. Shi yasa malamai suke cewa har kai ɗan ƙwaya yana, ɗan giya yana ɗauke da giya, mu haɗa da ɗan ƙwaya gaba ɗaya kenan. In ka ce masa kai gaishe shi ma laifi ne. Ka ce masa sannu da aiki laifi ne. Domin aikin da yake la'ana ne, an la'ance shi akai.
Yanzu yana ɗauke da kaya mai nauyi a taimaka
Ya ce ka ce, a'a, ai ko kai direban mota ne, haramun ne ka ɗauki mutum da giya a cikin kayansa in ka sani.
Ka sani.
Hakan nan in kai mai amalanke ne, hakan nan in kai mai zemijan ne, duk wani abin da zai sa ka taimaka ma ɗan, ka ɗauki ɗan ƙwaya da ƙwayansa ko ɗan giya da giyansa, to laifi ne a addinin musulunci.
Allahu akbar.
Bai dace mutum musulmi ya yi shi ba. Don saboda haka wajibi ne al'umma su nisanta, sannan iyaye su lura da yaransu gun wa'annan ayyuka. Sannan a cikin anguwa In akwai wanda ya ɓuya yana sayar da ƙwaya, a gaya ma hukuma ya daina sayar da ƙwaya.
Ba laifi ba ne, malam?
Ba dai, ai a taimaka addini ne.
Kamar misali, an san wanga yana sai da Wasu al'amura to a ɓoye.
ƙwaya.
Babban mutum ne kuma yana sai da a ɓoye. Yanzu hukuma ta zo bincike a unguwa, kana iya ka ce gashi?
Da farko ku je ku yi masa nasiha. Alaikum salam wa rahmatullah.
Ni ne na dawo kuma ina da tambaya ga malam.
Na'am.
Misali, ni ne mai liƙa tayoyin mutane, mota ko dai keke ko dai moto.
Alo?
Na ce ba. Ni ne mai liƙe-liƙe tayoyin mutane.
Aha.
Daga Lagos kenan.
Aha.
Misali, sai wani ɗan mai giya ya ɗauko giya, shi yana zuwa hanya, sai tayan shi ya hude. Sai ya kawo ya zo in gyara, na ce ban gyarawa. Na ce ban gyara, suka yi, suka yi, na ce ban gyara, tunda yana haza da giya.
Allahu akbar.
Sai ban yi taimaka yi kai da zai kai. Wurin nan na da laifi ko dai ban da laifi?
Ana ji, malam? Ya ce shi ne masalan yana aikin leka taya, sai wani ya yi lodin giya, taya ya hude, ya zo ana bukatan shi ya gyara, shi kuma ya ce ba zai gyara ba tun daga abin da aka ɗauko. Hal yana da laifi kan wannan?
Bai gyara ba.
Ya ki gyarawa tun daga ana ɗauke da giya. Ya ki taimakawa wajen gyara duk da biyan shi za a yi.
Na'am. To abubuwa ne guda biyu muke magana. Ce na farko, in akwai mutum mai ƙwaya yana sayarwa, a je a masa nasiha, nuna masa wannan haramun ne, ba kyau. In ya ƙi ji, sai a nuna ma hukuma domin ya daina, domin zai ɓata yaran mutane.
Wallahi ya ɓata.
Wannan shine. Sannan shi tambayansa wannan daidai ne. Allah ya ce ta'awanu alal birri wattaqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Duk abin da ake na kasuwanci ko na mu'amala, taimaka ma juna ne. Amma duk abin da ya zo ya zamanto za a taimaka a juna kan saɓon Allah, to haramun ne. Haramun ne. Don saboda haka dole ne mutane su san cewa abin da ka yi nan yana da kyau sosai, domin wannan taimaka masa ne, taimaka ma kanka ne akan yi wa Allah da'a, ga yi wa Allah biyayya. To ana ta nuna min lokaci yayi, ya kamata mu tsaya a nan. Insha Allah abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ta'ala ya yafe mana.
Amin.
Yi mana addu'a mana.
اللهم لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلالك وحسن قدرتك. اللهم لك الحمد حتى